Mawaƙi a ƙasar nan ya yi bayani, ya ce shi ba a taya shi akan miliyan 100. Kun san shi, kuma kun san suwa yake waƙa, amma shi ba za a zage shi ba, ba za a ci mutuncinsa ba, sai wanda ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce. In an yi magana sai a ce ai ku magadan annaba ne, ku yi haƙuri. Mawaƙi, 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 wallahi tallahi, mawaƙi, mawaƙi ya fi malami daraja a ƙasar na wajen masu mulki. Kuɗi masu tsugugun kuɗi ake tura masa. Karuwai ko da aka azurta a ƙasar nan ba za su in ƙirgu ba. Amma da yake baka da hankali, baka da basira, kana yaɗa wai magana wai an ba wai malamin ka na addini wai miliyan 16. Ga wancan miliyan 100 ake taya shi, miliyan 100, da su da karuwan da suke tafiya da su a kama musu hotel. Malamai sun je sun yi muku aikin addini, kun yi musu sakayya da bakar magana da sharri. Yanzu tun da aka fara maganar nan, wallahi tallahi, malamai jayayya suke da ministoci su faɗa, a ce malamai su tashi su yi bayani. Ni ban taba ga lokacin da aka isarwa da gwamnati sako, aka kai mata, aka faɗa, aka ce ba a yadda ba irin wannan lokacin. Amma sai gashi al'ummar mu abin da suka yi mana sakayya bayan mun dawo. Aka kafa kwamiti, aka ce a je a fitar da lalle sai gwamnati ta yi on signing, har da 'yan majalisa, majalisu ɗaiɗaiku da sanatoci. Sai da muka zauna muka ce, me amfanin ku kuna musulmi ba za ku taimaki addini ba? Yanzu gashi nan maganar LGBTQ ta mutu, buƙatar su ta biya. Kwarai kuwa, da ƙasar ai ta fara ɗaukan ɗumi akan wannan abin.